Sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. An kammala jana'izar yara da kishiya mamansu ta zuba masu guba a shayi. Don wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai. Kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. An gudanar da jana'izar Ahmad Haruna, Zainab Haruna da kuma Maryam Haruna da ake zargin kishiyar mahaifiyarsu ta zuba musu guba a cikin shayi, wanda hakan ya yi sanadiyar kawowar ƙarshen rayuwarsu har abada. Kamar yadda rahoton ya riske mu dai, yaran su huɗu ne. Matar ta zuba masu guba a shayi, inda nan take aka garzaya da su asibiti, kuma gwaje-gwaje suka gaskanta hakan. Waɗanda suka sha guban a shayi namiji ɗaya ne, mata uku, inda mutum uku daga cikinsu suka riga mu gidan gaskiya. Labarin hakan ya faru ne a wata unguwa mai suna Makara Huta da ke garin Potiskum a jihar Yobe da ke arewacin Najeriya. Mahaifin yaran, wanda tuni ya sanar da jami'an tsaro, ya bayyana cewa matarsa ake zargi, kuma wannan laifi da ta aikata tsakaninta da Ubangiji ne, kuma ya ɗauki hakan a matsayin ƙaddara yanzu. Haka dai ɗaya yarinyan tana kwance a asibitin tana karɓan kulawa. Tuntuni jami'an 'yan sanda suka tasa ƙeyar kishiyar mahaifiyar don gudanar da bincike, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Yobe, wato ASP Dungus Abdulkarim, ya bayyana.